Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 9. Dariya mai sauti Kyalle ta da muryarta mai gwaɓin gaske, kana ta ce, "Ai babu albarka a tattare da ke a Jidde. Ki daina mafarkin samun albarka daga wajena. Kirgo kuɗaɗe na ki miƙo min." Jan haka jikin Ajidde ya sanyi, lokaci guda ta shiga fito da kuɗaɗen tana miƙa wa Kyallu. Kyalle ta ƙirga kuɗaɗenta ta soke a hammata. "Yauwa, kina ji na?" Ajidde ta gyaɗa kai a hankali. Kyalle ta ci gaba da faɗin, "Gobe za ki je gidan gonan nan da ke wajen gari, ki kai maganin matan nan." Nan fa Ajidde ta soma washe baki, dan so ɗaya kawai ta taɓa zuwa gidan gonan, amma sai ta ji tana son wajen. Ga shukoki koraye gwanin ban sha'awa, ga kuma dabbobi masu yawan gaske, kama daga shanu na gida har ma da na Turawa. Nan za ka gansu iyaka ganinka saboda yawansu. Kai gaskiya a cikin kiwo da noma akwai albarka mai tarin yawa. Da na Ajide ta soma murna ta mance da fushin da take na rashin saka mata albarka da Kyalli ba ta yi ba. Abuja. Kamar yadda suka yi tsammani ne, ba su tadda Danja ba. Majalisar ƙofar shagon sama babu kowa, babu komai, kamar an yi shara. Shiru Mu'azzame yana nazari sanda suka keɓe su biyu shi da Asad. "Dama na faɗa maka, mutumin nan ya riga da ya ɓuya. An sanar da shi muna neman sa. Idan bai fice daga gari ba, to kuwa shakka babu ya ɓoye a wani wajen. Idan kuma ba Chief Jaja ba ne, waye zai sanar da shi? Waye zai iya zama ɗan leƙen asirinsa, Asad?" Ya ƙarashe yana sauke huci a hankali. Asad ma ya nisa yana faɗin, "Ba lallai ya zama Chief Jaja ba. Saboda Chief ma bai san da hakan ba sai da ta kasance. And it could be anyone from our department. Ka san yadda al'amari suke fa a wajenmu." Dan jin Mu'azzam ya kafin ya girgiza kai ce, "No way. Ba zai yiwu ba. Binciken nan fa a sirra aka yi shi. Babu ta yadda za a yi wani daga cikin department ɗinmu ya zama munafiki. Munafikin cikinmu kawai shine Chief Jaja. Sannan kar ka manta, a aiki irin namu, wanda ya ɗora ka akan bincike zai iya maka zagon ƙasa domin ya ɓatar da basirarka." Asad ya girgiza kai yana faɗin, "Bana tunanin Chief Jaja zai iya aikata wannan abin. Saboda idan baka mance ba, Chief Jaja bai san da labarin an yi zanen fuskar Danja a matsayin uncle ɗin Sagir ba, har sai da kai ka je ofis ɗinsa ka sanar da shi. Da a ce yau ne Danja ya san da labarin an zana fuskarsa a matsayin uncle ɗin Sagir, da mun samu wata alama ko kuma alamun cewa yau ne ya gudu. Misali, ko da yaran majalisarsa. Amma kaga ba mu samu komai ba, babu wata alama akan hakan. Za ta iya yiwuwa Danja yana cikin shirinsa ne tuntuni, ba lalle ya kasance yana da agent a cikin CID ba." Mu'azzam ya ƙura waje guda idanu yana nazari, a hankali ya soma girgiza kai. "No, Asad, wa'annan mutanen suna da wayo. ‘Yan ta'adda ne ƙwararru, ba za su bar wata alama ba. Ina da tabbacin cewar akwai munafiki a cikin department ɗinmu." Asad ya ɗan nisa kafin ya ce, "To wa kake tunani?" "Mutum ɗaya ne, kuma ba kowa bane face Chief Jaja," ya faɗa yana duban Asad ɗin. "Be careful who you are up against. Ka bi komai a sannu, Mu'azzam, har ka gano bakin zaren komai. Ba komai bane da ya bayyana maka zai zamto gaskiya, na san ka san da hakan." Asad ya faɗi yana duban abokin nasa. Furzar da huci Mu'azzame kafin ya ce, "Na yarda da 'yan team ɗina. Kai amini na ne. Yusuf ma amintaccen mu ne. Sannan Malika." Asad ya ƙarasa magana da faɗin, "Malika kuma masoyiyarka ce. Muna tare da ita tun muna Police Academy. Ina mai tabbatar maka wannan yarinyar babu abin da take buri face ta ga ta yi abin da zai burge ka. Ta samu karɓuwa a wajenka. Ba za ta taɓa cin amanarka ba. Ina da garanti a kanta. Tana matuƙar son ka." Mu'azzam ya ɗan furzar da huci kaɗan yana duban Yusuf da Malika da ke ta neman wata alama ta Danja inda ya shiga ko kuma ya fita. A hankali ya ce, "Mafitar mu ɗaya idan muna son mu kama Danja da mutanensa." Asad ya dube shi ya ce, "Mecece mafitar?" "Yarinyar," ya faɗi yana duban Asad. Ya ci gaba da faɗin, "Ta dalilinta muka san Danja na da sa hannu a cikin case ɗin nan. Na tabbatar ta dalilinta za mu samo inda yake." "Kamar ya?" "A yadda ta ce daga ita har familinta ba su san waye Danja ba. Ta ya za ta samo mana inda yake?" Asad ya tambaya yana duban Mu'azzam. Murmusawa kaɗan ya kafin ya ce, "Kana magana kamar ba ma'aikacin bincike ba. Ai yanzu na tabbatar Danja ba zai bar familinta ba, muddin ya san an san wani abu a kansa. Na san dole zai hana su magana da 'yan sanda ta kowace hanya. Sannan zai saka musu ido, don ya ga ko jami'an tsaro na zarya a wajensu. Mu kuma a nan ne za mu buga wasanmu da zarar ya wani kuskure, sharaf sai mu kama wuyansa." Asad ya jinjina kai alamar gamsuwa, sai kuma ya ce, "Amma baka tunanin rayuwar yarinya da ahalinta za ta iya zama cikin hatsari?" Mu'azzam ya jinjina kai ce, "Already ai a cikin haɗari suke, tunda har suka haɗa kansu da mai laifi. They are in this mess already." Asad ya ɗan nisa, Mu'azzam kuma ya ce su tafi gidan su yarinyar. Hakan ya sa Asad ya wasu Malika alama da su ƙara so su tafi. Suleja.
Har lokacin Sadiya kifa take akan gawar mahaifinta da tuni an gama shirya su cikin suturarsa ta gidan gaskiya. Kuka take da dukkanin zuciyarta. Cikin kukan take furta, "Abba, me yasa za su maka haka? Su waye suka maka haka? Abba, dan Allah ka tashi, kar ka tafi ka bar mu. Abba!" Ta ƙara shi cikin tsananin kuka. Tun da suka doso layin ya tsaya yana ta duban cincirin da mutanen da ke tsaitsaye a ƙofar gidan nasu, ana ta jajanta lamarin. Wani mutum da hatsarin ya faru a gabansa ne ya ci gaba da ba sauran labari. Ai wani mai mashin ne ya fara bige shi, kan mai mashin ɗin rufe yake cikin rawani. Malam Ibrahim ɗin fa tare da yaransa su biyu suna tafiya su, sai mai mashin ɗin ya bige shi ya cilla shi can gefen. Yana cilla shi gefe kuma sai mai mota ya zo ya bi ta kansa. Wallahi abin dai abin tashin hankali kai dai. Ma'azan kan bai iya sauraron tattaunawarsu ba. Yusuf da Asad ne suka yi sallama, sannan suka ja mutumin gefe suna tambayarsa. Ya musu bayani dalla-dalla yadda haɗarin ya kasance. Shi kan Ma'azam tuni ya kutsa kai cikin gidan don tabbatarwa idanunsa abin da ke faruwa. Cake tsaya yana duban yadda ta kifa kanta akan ƙirjin mahaifinta tana kuka mai ban tausayi. Ga mahaifiyarta gefe rungume da ƙannanta, su ma sai kuka suke. Cikin sautin kuka Sadiya ta ci gaba da faɗin, "Abba, don Allah ka tashi ka yafe min. Na san na yi maka laifi da dama. Abba, don Allah ka tashi, kar ka tafi ka bar mu, ba za mu iya ba. Me yasa suka kaɗe min kai, Abba na?" Muryarsa ce ta katse ta da faɗin, "Saboda sun san babanki ya san wani abu, shi yasa suka kashe shi don kai ya tona musu asiri." Cak ta tsaya da kukan nata sakamakon tsinkayo muryarsa da ta yi. Ta ɗago rinannin idanuwanta ta sauke su tsaf a kansa. Zuciyarta na mata wani irin zugi take dubansa. Take tsanarsa ta ninku a cikin zuciyarta. Cikin kuka ta miƙe tana furta, "Wannan duk laifinka ne. Ku kuka ji hau aka kashe mana abbanmu. Me yasa ba za ku ƙyale mu ba? Ba mu san mutumin da kuke nema ba. Ba mu san komai a kansa ba. Mun sanar da ku iyakacin abin da muka sani. Mahaifina bai cancanci a kashe shi cikin rashin imani haka ba. Don Allah ku rabu da mu. Ka tafi don Allah. Ku je can ku nemi masu laifin da kuke nema. Ku bar mu mu zauna lafiya." Ta ƙara shi tana haɗe hannayenta biyu waje guda alamun roƙo, haɗi da zubewa akan gwiwoyinta. Dubanta kurin yake yana jin zuciyarsa na masa wani irin ƙuna. Yana duban hawayenta da ke zubowa da sautin kukanta, haɗi da roƙon da take masa ya tafi ya ƙyale su su ji da rashin mahaifinsu da suka yi. A hankali ya soma ja da baya har lokacin idanunsa na kanta. Cikin sauri ya juya ya fice daga gidan gaba ɗaya yana duban yadda Sadiya ta zube akan gwiwoyinta tana kuka mai taɓa zuciya. Har ya wuce su Asad da ke faman tattare bayanai daga wajen mutanen unguwa ba su lura da shi ba. Sai sautin tashin motarsu kawai suka ji. Asad ya saki baki yana dubansa. Malika da ke faman rubuce-rubuce ita ma baki ta sake tana duban Ma'azam ɗin. A yayin da suka ga ya kwashi motar sun san komai ma zai iya faruwa. Asad ya girgiza kai yana mai furta, "Oh no, Ma'azami kake shirin aikatawa?" Ko fakin mai kyau bai yi bai nufi ofishin Chief Jaja. A baranda suka haɗu da Chief ɗin tare da wasu abokan aikinsa 'yan sanda suna tattauna wata matsala. Duban Chief Mu'azzam kawai yake yana tsinkayo kukan yarinya da yadda take faɗin an kashe mata mahaifi ba tare da ya aikata laifin komai ba. Fuskar yarinya yake hangowa cikin idanuwansa, yadda ta duka tana zubar hawaye. Bai yi wata wata ba yana isuwa ko ya dunkula hannunsa ya kai wa Chief naushi mai ji da lafiya a hanci, wanda sai da ya kai Chief har ƙasa. Ba Chief da ya ji saukan naushi kamar a mafarki ba, hatta sauran 'yan sandan sai da suka tsaya suna duban Mu'azzam cikin tsananin mamaki. Dan kaf ɗinsu babu wanda ya ga zuwan Mu'azzam, sai saukar naushi kawai suka gani. Mu'azzam ya ca kuma wuyan Chief yana faɗin, "Let's end it now. Gara ka gaya min me kake karewa. Ka sanar da ni, Manzo Jaja, waye kake karewa? Ka san rayuwar mutane nawa ce take a cikin hatsari? Shin ka san rayuka nawa ka jefa a cikin garari da gurɓatacciyar zuciyarka? Ka faɗa min, ka faɗa min, Chief Manzo Jaja." Yanda yake jijjiga Chief dole ne ya baka tsoro. Wani irin fincika Chief ya yana tsananin huci, yayin da sauran 'yan sandan suka janye Mu'azzam daga jikin Chief. Huci kawai Chief yake yana nuna Mu'azzam da ɗan yatsa, ga bakinsa da ke fidda jini saboda naushin da Mu'azzam ɗin ya masa. "Za ka biya wannan abin da kai, za ka biya." Ya ƙara shi yana mai shigewa ofis ɗinsa cikin tsananin ɓacin rai. Daidai lokacin su Asad suka ƙaraso duk a birkice. Yanda Asad ya hango Mu'azzam ya san mai afkuwa ta afku. Sauran ƙarasowa ya wajen abokin nasa da ke faman yarfe hannunsa da ya naushin da shi. Hannun Mu'azzam ɗin kawai Asad ya duba, da yanda yake yarfe hannun ya fahimci cewa mai afkuwa ta afku. Asad ya ƙaraso yana duban yanayin mutanen da ke wajen, yanda kowa ya sha jinin jikinsa. Dafa Mu'azzam ɗin da ke zaune akan kujera ya kifa kansa yayi. Ko ba a ce komai ba, ka san zuciyarsa ce ke ta farfasa. Yanzu za ka iya gaya min ainihin abin da ya faru a nan? Bai kai ga bashi amsa ba suka ga ana miƙo wa Mu'azzam ɗin wata doguwar takarda a cikin envelope. Sai da ya dubi mai miƙo masa takardar kafin ya sa hannu ya amsa, ba tare da ya amsa tambayar Asad ba. Lokaci guda ya shiga warware ta.
A hankali ya lumshe idanunsa don ya san za a rina haka. An dakatar da shi aiki ne har na tsawon makonni 2. Cikin sauri Asad ya karɓi takardar yana karantawa. Ya dafe kansa yana mai furzar da huci. Cikin tsananin ɓacin rai Asad ya soma faɗin, ka gani ko? Ka ga abin da nake faɗa maka Mu'azzam? Ba ka ji. Ka cika taurin kai Mu'azzam. Yanzu ga irin ta nan, ka ji an dakatar da kai. Bai ƙarasa sauraron Asad ba ya miƙe ya ficewarsa waje. Asad ya biyo bayansa yana ci gaba da magana cikin tsananin ɓacin rai. Inda jaket ɗinsa take je ya ɗauka, sannan ya wuce inda motarsa take ya shige. Har lokacin Asad na masa magana yana ƙoƙarin ya dakatar da shi don su je su ba wa Chief haƙuri. Ko a rage masa wa'adin dakatarwar da aka yi masa, amma ko tanka Asad bai ba. Tuni ya shige mota ya fusge ta. Tuƙi yake, amma kukan yarinyar da roƙon da take musu su fice musu daga rayuwa bai daina dawa a cikin kwanyarsa da dodon kunnuwansa ba. An kashe mata mahaifi duk akan binciken da yake na neman gaskiyar mutuwar 'yar uwarsa. A hankali ya limshe idanunsa yana mai jin motar bayansa tana danna masa hon. Cikin sauri ya ware idanuwansa yana ƙoƙarin saita kansa, don ƙirs ya rage bai buga wata motar ba. Yana yin ɗan gaba danja ta tsaida su. Daidai ƙofar wani kanti ya hango wani ƙaton signboard da ake tallan audugar mata. Lokaci guda ya tuna da sanda ta jefe shi da ita a gidansu. Nan ya shiga tuna farkon haɗuwarsu. Ya yi nisa sosai a duniyar tunani ya ji ana danna masa wani a bayansa, alamar danjar ta sake su. Lokaci guda ya soma tafiya cikin tsanaki, bai zarce ko ina ba sai gidansa. Sai da ya iso gidan ya tuna ashe su Safina suna gidan ya kwance musu karnuka. Ya ƙarasa shigo da motarsa ya yi fakin a gefe, karnuka har sun koma gefe. Suna ganin sa suka taso suna shinshina ƙafarsa. Ya kai dubansa ga motar Safina, a hankali ya janyo can ɗin da yake ɗaure karnukan ya ɗaure musu wuya, sannan ya maida su ɗakin su. Lokaci guda ya isa jikin motar. Ta cikin gilas ɗin yake duba yadda suka yi laushi, dan kaɗan suka ɗan zuge gilas ɗin ta sama kaɗan yadda iska za ta riƙa shigowa. Safina kam kamar ma bacci ta yi don azaba. Tana takure jikin kujera, ga busasshen hawaye kwance akan fuskarta. Mima ce ba ta yi bacci ba, amma har lokacin hawaye ne a cikin idanunta. Tana ganin sa ta miƙe wani kukan na ƙara zuwar mata. Kan gwiwoyinta ta durƙusa akan kujerar motar, ta haɗe hannayenta biyu waje guda tana faɗin, yaya Mu'azzam, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi na tuba ba zan sake ba. Don Allah ka ƙyale ni na tafi gida, na roƙe ka. Ta ƙara shi tana mai kuma fashewa da wani sabon kuka. Cikin ransa ya ce, ashe ƙaryar rashin kunya kike. A fili ko bai ce komai ba. Kukan Mima da Safina. Tana ganin Mu'azzam ta wani zabura ta miƙe zaune. Take ta fashe masa da wani irin kuka ba tare da ta ce komai ba. Sai da ta yi mai isa ta kafin ta tsagaita. Cikin rawan murya take faɗin, don Allah ka mai da mu gida. Kamar za ta kuma kurma ihu. Ya juya musu baya yana ciro wayarsa daga aljihu, ya kira layin direban gidansu. Ya sanar masa ya hawo tasi ya zo ya same shi. Jim kaɗan kuwa sai ga direban ya iso, da yake gidan babu tazara tsakaninsu sosai. Mukullan motan Safina ya miƙa masa yana faɗin ya kai su gida. Direban ya amsa cike da girmamawa ya buɗe mota ya shiga mazaunin direba. Sosai abin ya ɓata Safina rai. Wato ma ba zai kai su gida da kansa ba, shine ya kira direba. Sai dai tana fama da kanta, yanzu ba za ta iya ce masa komai ba, don haka ta kama bakinta ta tsuke. Ita dai Mima bata damu da ma kowa ya zai maida su gida ba. Burinta kawai ta ga ta bar gidan ta ganta a gidan ubanta. Suna isowa gida kai tsaye sama suka nufa, da yake ma babu kowa a gidan daga momi sai ma'aikata sai Kiki. Dadi da Musaddiq da Inne har ma da Anti Nuratu sun tafi Fufura jiya. Ita ma Kiki bata tafi ba ne saboda lesson ɗin WAEC da take, dan za ta yi trial a SS2. Mima kuma dama jiran admission ɗinta take ya fito na UK. Amma bayan momi ta ji yadda Safina ta watse da mazan Turawa, ta fara shakkun barin Mima ta tafi karatu waje. Umita, dattijuwa a cikin ma'aikatan gidan, ita ce ta haɗu da su sanda suke haurawa sama. Ganin yadda suka shigo jiki babu ƙwari ta tambaye su ko lafiya, sai dai babu wadda ta amsa mata suka wuce sama. Ta girgiza kai kaɗan, sannan ta shiga gurin mahaifiyarsa don ta sanar da ita. Domin kuwa babu lafiya, idan har za ta yi wa Mima da Safina magana amma ba su kula ta ba. Safina ce ta labarta wa Momi duk abin da ya faru, kamar Momi za ta rufe Safina da duka don haushi. Ta rasa wace irin wauta ce akan Safina. Wai har Mima ce za ta bata shawara kuma ta ɗauka. Momi ta yi kwafa tana duban Safina cike da takaici. Ya miki kyau ai. Ki gode wa Allah ma da bai baki takardar ki tun akan titi kafin ki tare a gidansa ba. Banda shashanci da dolanci irin naki, ta ya za ki bi shi har wajen aikinsa ki ci masa mutunci, kuma ki ciwo abokiyar aikinsa mutunci ba tare da kina da ƙwaƙƙwarar shaida ba? Cikin kuka Safina ta katse ta da faɗin, Allah momi ina da shaida. Audugar mata ai ta ishe ni shaida. Sannan momi sai kin ga fuskar ta lokacin da nake cin mutuncinta. Karuwar banza kawai. Wallahi ko ka fara ba zan ba cin amana ta yake da ita.
Momi ta watsa mata da kuwa tana faɗin, "Kin mun shiru da Allah. Banda kina shashasha so kuwa? Idan ma da gaske cin amanar taki yake, a haka zaki samu gaskiyar lamari? A haka ne zaki kare auren naki? Wannan dolancin naki da kika yi ba shine zai sa ya fasa abin da yake ba idan ma har yana yi. Kusanci ma zaki ƙara masa da ita. Yanzu haka zai je ya lallashe ta bayan ya gama cin ƙaniyarki. Kin ga wa gari yawa ya." Safina ta yi shiru tana duban mahaifiyarta, tana jin zuciyarta na mata wata irin ƙuna. "Momi, yanzu ya zan yi?" Ya kuwa zaki? Banda ki ƙyale shi har ya sako sannan ki bashi haƙuri akan abin da kika yi. A zabure take duban Momi. "Momi, shine fa ya min laifi, amma kike cewa in bashi haƙuri." Sai kuma ta shiga bubbuga kafa tana turo baki. "Ni wallahi dama an jima ana nuna min wariya a gidan nan. Daga ki har Daddy ba kwa taɓa ganin laifin Ma'azam. Duk abin da ya daidai ne a wajen ku. Wallahi Momi, wannan dai ba adalci ba ne." Ta faɗa tana shigewa ban ɗaki. Momi ta ja tsaki cike da takaicin ‘yar tata. Bata san ba don komai Momi ta yadda ta auri Ma'azam ɗin ba sai don tarin dukiya ta gado da mahaifinsa ya mutu ya bar masa. Mahaifin Ma'azam shine babba a cikin ‘yan uwansu. Su uku Jaura Gamji ya haifa. Abubakar, wanda shine babba kuma shine mahaifin Ma'azam da marigayiya Ikram. Sai Marwan, mahaifin Safina, Musaddiq, Maryam da suke kira da Mima, da kuma Karimatu da suke kira da Kiki. Sai Salman, shine autar Inne, kuma shine cikon na ukunsu. Shi yana zaune ne a can Fufure, kuma shine mai kula da gidan gonarsu da ke Fufure ɗin da kuma kamfaninsu na Gamji Meat Factory wanda ke Adamawa. Kamar yadda Daddy yake kula da kamfaninsu na Gamji Dadi Distribution Factory da ke birnin tarayya Abuja. Gidan gonar da kakansu Jaura Gamji ya mutu ya bar musu, shi ne yake samar da nama da kuma madarar da kamfanonin nasu ke yi. A halin yanzu Kawu Salman ke kula da Gamji Meat Factory da ke Adamawa, wanda a baya mahaifin Ma'azam ne ke kula da shi. Sannan kuma shi ke kula da babban gidan gonar nasu da ke garin Fufure. A can gidan gonar suke zaune gaba ɗayansu, don mahaifinsa sai da ya ƙera gida na gani na faɗa a cikin gidan gonar. Sabida girman gidan gonar, idan kana cikin gidan sai ka manta ma a cikin gidan gonar kake. Dan dabbobin na wani gefe daban, haka ma shuke-shukensa suna wani gefen daban. Kawu Salman da iyalinsa har ma da Inne a nan gidan gonar suke zaune. Kawu Salman na da mata guda ɗaya mai suna Shema'u, tare da yaransu guda uku duka mata. Babbar za ta yi sa'a da Mima, sai sauran ƙannenta guda biyu waɗanda 'yan biyu ne. A lokacin da mahaifin su Ma'azam ya rasu, Kawu Salman ya so ya cire kasan su Ma'azam da ƙanwarsa Ikram ya ba su, tunda dole suna da kaso a cikin kamfanin duka biyu. Wato kasan mahaifinsu, ya zamana cewa babu sauran kasan mahaifinsa a cikin dukiyar. Sai dai babu yanda ya iya, saboda Daddy ya ƙi amincewa da hakan. A cewarsu wannan kasuwancin na ahalinsu ne, ba zai yiwu a cire kasan su Ma'azam a ba su ba, dole za a ci gaba da juya musu, gudun kada dukiyar ta salwanta. Idan shi Salman ɗin ba zai iya kula da dukiyar 'ya'yan ɗan uwansa ba, wato Ma'azam da Ikram, shi Daddy zai kular musu da shi, kuma zai ci gaba da juya musu har lokacin da za su buƙata. Har zuwa sanda Mu'azzam ya girma, Kawu Salman bai san inda Daddy yake kai kuɗaɗen Mu'azzam ba, don ya san duk budget sai an cire musu nasu. Kuma har zuwa wannan lokacin Mu'azzam da 'yar uwarsa har ma da mahaifiyarsa suna da kaso a cikin dukiyar. Wannan kenan. A ɓangaren Mu'azzam, kusan kwana yana tunanin abin da ya samu mahaifin Sadiya. Bai san dalili ba, amma sai tunanin nasa mahaifin ya faɗo masa. Mahaifinsa da ya rasa a cikin ɗakin sanyi inda ake ajiyar nama. Ya shiga ne don ya binciki freezer ɗin, tsautsayi da ajali ya ritsa da shi a can. Ya makale a cikin ɗakin sanyin, sai washe gari kawai aka ankara aka fito da gawarsa. Ma'azam ya limshe idanunsa a hankali yana tuna mutuwar mahaifin nasa. Lokaci guda kuma ya tuna da ƙaddarar da ta faɗa mahaifiyarsa da kuma rasa ‘yar uwarsa Ikram da ya. A hankali ya shafi fuskarsa da tafukan hannayensa biyu. Babu abin da yake so a halin yanzu kamar ya kasance da mahaifiyarsa. Sosai ya ji yana son ya tafi Fufure. Ya tuno sanda aka ciro gawar mahaifinsa sandare cikin kankara. Kwanci ya yi akan gawar yana ta kuka, kamar da yadda Sadiya ta kwanta akan gawar mahaifinta ita ma tana kuka. Ba zai taɓa mancewa da kalaman da mahaifiyarsa ta faɗa ba a wannan lokacin. "Ka yi haƙuri Ma'azam, duniya gidan aro ce, yanda muka zo cikinta kamar baƙi, haka wata rana za mu tafi mu batta. Ka yi haƙuri ka yi wa dadinka addu'a, mu ma duka matafiya ne idan lokaci ya yi." A hankali ya sauke ajiyar zuciya kafin ya miƙe ya nufi motarsa. Wajajen ƙarfe 12:30 na dare ya shigo gidan. Bai bi ta kan kowa ba ya nufi ɓangarensa. Ya soma shirya kayansa don jirgin safe yake so ya bi zuwa Adamawa. Allah sarki Sadiya. Lallai da kin san haka za ta faru da babu abin da zai saki haɗa kanki da Sagir, ko da ko me zai baki.
Masu saurare, anya Mu'azzam, tunanin mahaifin nasa yake ko kuma na Sadiya? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.